Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A har kullum dai wannan gidauniya takan yi ƙoƙarin wajen taimakawa al'ummar Annabi, ta ba su ainihin magunguna na gargajiya na cututtuka irin na da da kuma cututtuka na zamani wanda ake fama da su a yanzu. Sannan kuma takan yi ƙoƙari wajen ilmantar da al'umma, musamman harkar ilimin taurari, da kuma bayyana musu irin ra'ayikan abubuwan da ya kamata su yi don samun daraja da ɗaukaka ga ainihin rayuwarsu, musamman ɓangaren auratayya ko ɓangaren kasuwanci ko kuma wani abu da ya shafi dai rayuwa. Sannan wannan gidauniya, akaramakallahu, yakan yi zobuna. Idan kana da zobe, kana buƙatar zobe na burjinka, za ku iya amfani da wannan dama ta wannan lambobi da kuke gani a gaba akwatin talabijin ɗinku don malam ya haɗa muku zoben ku. Akwai na kadimi, akwai kuma zoben da in kai na kasuwa ne, akwai zoben da in kai na kariya ne wanda Allah Subhanahu wata'ala zai kare ka. Ba zan ɓata lokaci ba, zan tafi zuwa ga malam dangane da mu ji yau malam wanne karatu zai mana dangane da ainihin masu tambayoyi da kuma wanda suke sauraron mu. Akaramakallahu, yau mai tambayar tamu tana tambaya ne akan burjin Husna, mai suna mahaifiyarta Rabi, yaya za ta kasance a rayuwarta wannan baiwar Allah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق وفصلات لقوم يعلمون. Alhamdulillah, ita mai wannan buruji na mai wannan suna Husna, wacce mahaifiyanta Rabi'atu, lallai tana da burujin Usudu ne, ma'ana nari wanda yake mataki na biyu kenan, narin kala uku.
Na'am.
Muna da himlu shine mataki na ɗaya, muna da usudu nari na biyu, muna da ƙausu narin uku. To su ma kansu himlin kala uku ne, usudin kala uku ne, sannan kuma ƙausun kala uku ne.
Na'am.
Mata sannan maza ma uku ne, mata ma uku ne. Alhamdulillah, feta ne a watan 23 ga watan Juli zuwa 22 ga watan August.
Na'am.
22, 23 July kenan zuwa 22 August aka haife ta.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma nambar sa'anta shine namba 1. Idan muka ce namban sa'a shine idan mutum za a sa ranar aure, za a ce 1 ga wata.
Na'am.
Ko mutum alƙawari ne take so ta cika, ta nemi bashi, sai ta ce to 1 ga watan kaza zan biya.
Na'am.
Ko kuma 1 ga watan kaza, ko kuma ƙarfe 1 ku zo ku same ni.
Na'am.
Ko ƙarfe 1 za mu shirya mitin. Duk dai abin da za ta yi, ta dinga fara shi da 1 ko 11 ko 21 ko 41 ko 101 ko 1001.
Na'am.
Yawwa, to a haka wannan su ne lambobin sa'anta. Kuma kowane ɗan adam yana da nasa.
Na'am.
Eh, lambobin sa'an suna da yawa, amma kowanne yana da lambobin sa'ansa. Wanda idan yana amfani da su, idan ma tarin kuɗi za ta fara, ta fara da 1,000.
Ikon Allah. Na'am.
To in Allah ya yarda sai ta tara kuɗi mai yawa.
Allahu akbar.
Eh, wannan wani sabon karatu ne wanda yake za mu ce karatu ne wanda ya daɗe. Amma mu yanzu muka fara fito muku da shi.
Na'am.
Kuma kowa yana da nasa.
Ikon Allah.
Sannan ranar sa'anta shine Lahadi. Yawwa. Sannan kuma daidai fitowar rana a ranar Lahadin ya fi mata kowane sa'a kyau.
Na'am.
Sannan kuma daga yau zuwa wata ɗaya za ta samu lafiya, za ta samu lafiya 88.
Na'am, cikin 100.
Yawwa, cikin 100 za ta samu lafiya. Sannan za ta samu albarka ɓangaren kasuwanci 92.
Na'am.
Na albarkan kasuwanci. Sannan kuma za ta samu soyayya da masoya 89 a cikin al'umma.
Na'am.
A cikin 100.
Na'am.
Sannan kuma za ta samu sa'an rayuwa kaso 93 a cikin 100.
Allahu akbar.
A wannan shekaran kenan.
Na'am.
Eh, a wannan watan kenan.
Na'am.
Eh, daga wannan lokacin zuwa wata ɗaya kenan.
Na'am.
Sannan kuma alaƙanta da masu burjin, wato za ta yi alaƙoƙi da masu burjin Himlu kaso 95, Taurus kuma a Sauru kaso 70, Gemini Jauza'a za ta yi alaƙa da su bisa kaso 80, Sultanu kuma 65. Mai irin burjinta kuma duk alaƙar da za ta yi da shi zai ba ta 100%.
Allahu akbar.
Sannan mai burjin Mizanu za ta samu kaso 90, mai burjin Akarabu 55, mai burjin Sagittarius Ƙausu 98, mai burjin Capricorn Jadai 50, mai burjin Aquarius Dalu 75, Pisces shine Hutu za ta samu kaso 60 kenan na alkhairai idan za ta yi hulɗa da su. Yawwa, sannan gabaki ɗaya wannan shekaran za ta samu harkokin kuɗi kaso 85 cikin 100. Kasuwanci za ta samu 98 cikin 100 na alkhairan na kasuwanci. Lafiya kuma za ta samu kaso 90, sa'a ma za ta samu kaso 90, za ta samu ƙaruwar masoya kaso 87 a duniya kenan. Sannan kuma addu'o'in da ya kamata ta yi don samun buɗe da ɗaukaka, wanda yake in dai harkoki ya zo tana so harkokin kuɗi su buɗe mata, ta dinga karanta ya maliku 2700. In dai tana wuridin ya maliku 2700 na tsawon wata ɗaya, in Allah ya so ya yarda za ta samu kuɗin da ya wuce tunani.
Allahu akbar.
Sannan kuma a ya nuru idan akan kes ne na aure, ko ta yi aure ana samun matsala da miji, ko ana so ya aure, ko ana so ya aure babu tsaye, to ta dinga wuridin ya nuru a 5376. Shi kuma kwana 21. Idan kuma wata matsala ce ta dame ta, ta rasa yadda za ta yi, kowace kalan matsala ce, kowace kalan matsala ce ta rasa yadda za ta yi, to tana so Allah ya yi mata, za ta dinga karanta ya ƙawiyu, ya ƙawiyu 812 tsawon kwana 7. In Allah da sai Allah ya yaye mata wannan matsalan nata kenan. Sannan ranar Juma'a yau kenan, 17 ga watan April, za ta gamu da wani shahararren mutum wanda zai ba ta sha'awa, zai burge ta. Sannan kuma ta guji yin aiki wanda zai ɓata mata tufafi haka idan ta sa. To ranar Asabar goben Allah ya kai mu 18 ga watan April, za ta ji sha'awar zinare. Yawwa, ko wani abu mai launin zinare za ta ga yana ba ta sha'awa. Yawwa, wani ƙalubale a wani wato akwai wanda zai zo ya ƙalubalance ta gobe Asabar kenan. To yana da kyau ta bi shi da hikima saboda magance wannan ƙalubalanta. Sannan ranar Lahadi 19 ga watan April za ta yi wani abu wanda za ta samu mutane, wanda zai sa mutane su yi alfahari da ita sosai. Yawwa, sannan kuma za ta ji kamar a lokacin shi ranar Lahadi za ta ji kamar ba ta so a ba ta shawara. Yawwa, za ta ji kamar ba ta so a ba ta shawara. Yawwa, akan gashi dai ta yi abu da mutane za su yi alfahari da ita, kuma za a nemi a ba ta shawara, za ta ji kamar ba ta so. To lallai yana da kyau ta ansa shawara. Yawwa, sannan kuma ranar Litinin akwai wani abu da za ta yi, yana da kyau kar ta ɗau alhaki, ta kiyaye kar ta yi zalunci. Yawwa, sannan akwai wata ƙungiya da take ciki ko wata group wanda za ta yi, wato wanda za ta ji daɗin taimakon wannan ƙungiya. Eh, ko ƙungiyar ta taimaka mata ko ita ta taimaka ma wannan ƙungiya. Wannan abu kuma zai ba da daɗi. Sannan kuma ranar Talata 21 ga watan April wani zai yi ƙoƙarin ya ƙwace mata masoyinta. Eh, idan tana da masoyi. Idan kuma matan aure ce, to za a ɗan shiga rayuwar mijinta, za a fara soyayya da shi. Yawwa, to lallai ta yi amfani da kisisinanta da yanda za ta yi a matsayinta na ƴa mace don ta ga cewa wannan abu bai faru ba. Ko ma labari ya zo mata da shi, ta san yadda za ta bi. In kuma ta gani ne ko ta ji, to ta san yadda za ta yi ta hikima ba da tashin hankali ba. Sannan kuma ranar Laraba 22 ga watan April za ta ji daɗin kallon wani fina-finan da suka shafi sarakuna. Eh, za ta yi kallon fim kenan. Yawwa, ko kuma wani taro na sarakuna ɗin. Yawwa.
Yawwa, sannan kuma ranar Laraba ɗin ran 22 ga watan April ana mata gargaɗi ta kiyaye, wato kar ta zama mai son kai.
Na'am.
Yawwa, to sai rana ta ƙarshe a wannan wata da muka mata hasashe a kai.
Na'am.
A 23 ga watan April za ta gano cewa wato tana da basiran jagoranci.
Na'am.
Wani abu zai faru ko kuma kawai ta gane cewa lallai da fa za ta yi jagoranci, tana da basira.
Na'am.
Yawwa, to lallai za ta yi wani abu kuma da zai faranta ma iyayenta a wannan lokuta.
Na'am.
Insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Wa'innan su ne bayanin ita wannan malama Husna.
Na'am.
Wacce take da burjin wato a Leo kenan a turance, wanda muke ce masa Usudu.
Na'am. Na'am.
Insha Allahu, macen Usudu kenan.
Na'am.
Macen zakanya.
Allah ya saka da alkhairi. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ya amince. To akramakallahu, a ci gaba da tambayar, akwai wanda ya tambaya akan me wannan sunan auren Husna da Adamu, ya wannan aure zai kasance?
To, auren Husna da Adamu shi aure ne wanda yake tsaka-tsaki. Ba yabo ba fallasa.
Na'am.
Yawwa, idan ba a yi ba zai wahala ya yi.
Na'am.
Zai zo da matsala shi Adamu. Gashi kuma za ta so shi. Za ka ga dai ana samu ne na abinci dai zai dinga zuwa.
Na'am.
Yawwa, za a dinga samun na abinci. A taƙaice dai auren huɗu ne.
Na'am.
Eh.
Masha Allah.
Lallai.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To akramakallahu, akwai masu fa'ida suna so su ji wannan lokaci wane fa'ida za a bayar don ainihin su samu su ma 'yan waraka.
To, alhamdulillahi, za mu ba da fa'ida ga masu suna Abubakar.
Na'am.
Yau kuma sauran jama'a akwai naku za mu ba da bayan nasan.
Na'am.
Yau kar ku ce an yi zaɓa.
Na'am.
Eh. To alhamdulillahi, mai suna Abubakar, duk mai suna Abubakar in dai yana son ya samu alkhairi.
Na'am.
A cikin shekaran nan ko duk abin da yake so dai ya samu alkhairi sosai musamman shekaran nan.
Na'am.
Ko ma da yaushe ma. Yana son Allah ya biya masa buƙatunsa, duk abin da ya tunkara nasarori, dafa'i da jalabi.
Na'am.
Da ɗaukaka. To ya dinga ɗaukan ayoyin da suke ma'ana masu wanda suka fara da waw a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Ko surorin da suka fara da waw a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Duk dai wani waje da ya fara da waw. Irin su Abdullaha, irin su Wallahu, irin su gasu sunan.
Na'am.
Wal muhsanatu gasu sunan.
Na'am.
Wanda suka fara da wa.
Na'am.
Don Allah da in yana ɗaukan irin wannan wurare yana karanta yana sa buƙatunsa, Allah zai biya masa.
Na'am.
Idan kuma yana son al'amurkansa Allah ya ƙara jiɓanta kowane kala ne shi ma.
Na'am.
Shi ma ɓangaren jiɓanta ya zama da kowane abu ne ya taso ana ganin kamar zai ba da wahala. Kawai sai ka ga bai ba da wahala ba.
Na'am.
Ko hidima ta zo ana zuwa sai ka ga hidima an samu alkhairi.
Na'am.
Ya dinga wuridin ya waliyu.
Na'am.
Ya waliyu ƙafa 12,000.
Na'am.
Yawwa, idan kuma ba zai iya ba ƙafa zai iya kullum ya dubu har kwana 12.
Na'am.
Yawwa, insha Allahu.
Na'am.
Sannan kuma kamar yadda muka faɗa a yanzu za mu ba da shi ma jalabin sauran na mutane.
Na'am.
Kuma da kai Abubakar da muka ba da sunayenku kuma za ku samu na sadaka ta uku.
Na'am.
Idan kuma a ƙasashen da kuke tura saifa ne za ku sa mana sadaka ta Mamita.
Na'am.
Gashi nan ta wannan lambobin 08038816085, sai ku sa mana a saman lamban mita ɗin nan.
Na'am.
Insha Allahu za ku iya sawa ba ma yankewa.
Na'am.
Sannan kuma ko kuma sauran jama'a abin da za mu ba ku na jalabi.
Na'am.
Wanda yake insha Allahu in aka amfani da shi, wannan jalabi ne na yankan shakku.
Na'am.
Yawwa, ana karanta la maqdu'atin wala mamnu'a.
Na'am.
Ƙafa 500 da guda tara.
Na'am.
La maqdu'atin wala mamnu'a ƙafa 500 da guda tara, sai ka rufe da Fatiha ƙafa 11.
Na'am.
Wannan jalabi ne wanda yake ka ɗauke shi nan da sati ɗaya ma ka ga ikon Allah.
Na'am.
Yana da ƙarfi. Ka san yanzu rana tana sharafi. Lokaci ne na kafa sababbin abubuwa. Lokaci ne na haƙuri. Lokaci ne na rashin wato saurin yanke hukunci.
Na'am.
Lokaci ne na kafa na haƙuri. Za a samu alkhairai.
Na'am.
Duk soyayya ko auren da aka kuskura ya mutu wannan lokacin zai wahala ya maido.
Na'am.
Haka duk auren da aka ƙulla wannan lokacin ko soyayya, to Allah da ya ƙullu kenan.
Alhamdulillah.
To lallai wannan rana tana sharafi kuma za ta ƙara sharafinta, Zuwa 21 April.
Na'am.
Insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Lallai wannan shawara ce, to kuma dai lallai gashi nan za ku aje mana sadaka ta hanyar Opay ɗin, a ta lambobin nan na Opay, ko kuma ku sa a 08038816085 idan za ku tura sefa kenan.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace. To a karamakallahu, a ƙarshe akwai wanda ya tambaya cewa wanne falala ne masu sauran burujai za su samu, su ma a ɗan gaya musu wasu abubuwa da ya kamata su yi sauran burujan.
To, alhamdulillahi, falalan sauran burjai a wannan watan to yana da yawa.
Na'am.
Yanzu dai falalan da za mu ba da, ko in ce abubuwan da halin da burjai za su kasance a wannan yanayi. Eh, to lallai kamar ɓangaren himlu, wannan lokacin za su shine mafi girma da arziki da buɗe a wajensu.
Na'am.
To kaga babban hasken da za mu ƙara maka, muhimmin mazan ku da matan ku, ku dage da addu'a da dafa'i da jalabi. Za ku samu ɗaukaka kuma za ku samu sabuwar rayuwa.
Na'am.
Eh, lalle kam. Sannan kuma ku guji gaggawa, ku rage yawan fushi da ɗagawa. Sannan sai masu burjin sauro, sannan za ku samu kuɗi da dukiya.
Na'am.
Lallai da kuma damar mallakan wani abu mai mahimmanci. Yawwa, za ku guji sakaci a halin ko in kula.
Na'am.
Eh, da halin ko in kula. Sannan kuma ku dinga addu'a da gaske. In Allah da sai masu burjin jauza'a, basira za ta kawo kuɗi.
Na'am.
Ku dinga aiki da basiran ku wannan lokacin, za ku samu kuɗaɗe.
Na'am.
Sabbin hanyoyi za su buɗe. Yawwa, sai kun dage da dafa'i. Sannan ku guji rikicewa, wato rashin tsari.
Na'am.
Eh, ku guji rikicewa da rashin tsari, kamar a ce abubuwa duk abin da bai da tsari ku guje shi.
Na'am.
To ku dinga yin abu da tsari. To kuma ku su burjin sultanu, rayuwa za ta canza da sauri. Aure ko soyayya za ta zurfafa. Yawwa, ku kula da zuciya da abin da ya kamata zuciyar ta yi don samun mafita.
Na'am.
Sai masu burjin asadu, matsayi da daraja suna tafe da nasara sosai, ku guji girman kai da nuna isa.
Allahu akbar.
Za ku samu alkhairai da nasara a rayuwanku.
Na'am.
Wannan in dai masu wannan burji kuka riƙe wannan shawara, to haka rayuwanku za ku ji daɗin rayuwa.
Na'am.
Shi yasa mutum ya san burjinsa. Idan mutum ya san meye burjinsa, ya dace da burjinsa, to lallai shi ya san kansa kenan yanda ya kamata.
Na'am.
To sannan masu burjin sumbula, lokacin gyara rayuwa ne da kula da lafiya da tsari. Sannan ku guji yawan tunani.
Na'am.
Ko kuma sai masu burjin mizanu, soyayya da kuɗi za su haɗu, sabuwar dama yawwa za ta zo muku.
Na'am.
Yau ku kula da yaudara domin ana gudun faruwar hakan. Yau ko ku yaudara ko a yaudare ku.
Na'am.
To sai ku yi taka tsantsan.
Na'am.
Sai sirrin arziki, wato su a masu burjin aƙarabu, siloli da wasu sirrika na arziki za su buɗe muku.
Na'am.
Eh, kuɗi mai yawa zai zo. Ku guji fushi da kuma rashin daidaito.
Subhanallah.
Idan aka ce fushi ya samu, ku guji fushi da saurin yanke hukunci. Sannan ku guji rashin daidaito akan wani abu. Ko an samu matsala ku ce ba za a daidaita ba, an rabu kenan irin wannan.
Na'am.
To lallai ku guji irin wannan, bai da amfani.
Na'am.
A sannan kuma sai masu burjin ƙausu, tafiya da sa'a da damar aiki daga nesa za ta taso muku.
Na'am.
Yawwa, alkhairi za ku same shi ko da a hannun maƙiyi ne, sai alkhairi ya zo muku.
Na'am.
Ku guji kasala da nuna alamun kun isa. Domin wannan lokacin idan kuka yi wasa, wanda kuka isa da shi zai bijire muku.
Subhanallah.
Allah shi kyauta.
Amin.
Sai masu burjin jadayu, a nasara da juriya. Yawwa, nasara da juriya, idan kuka mai da hankali a kai kuka dage, za ku samu nasara bayan juriya, kuma kuɗi zai zo muku bayan wahala. Ku yi haƙuri domin wannan, domin neman mafita. Wannan dukka nasiha ce ta rayuwar masu burjai.
Na'am.
Domin wannan magana za mu iya cewa ya zamo nasiha.
Na'am.
Eh, ya tashi daga fa'ida ma ya koma nasiha. Duk da dai fa'idan ne, to amma kuma nasiha ce wanda duk mai wannan burji idan ya riƙe ta zai ga fa'ida.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Su kuma masu burjin dalwu, sabuwar rayuwa za ta fara, hikima da tunani zai yawaita a komai. Lallai ku dage da dafa'i, ku guji shakku da ba da ƙofa a raina ku.
Na'am.
Su ba sa son a raina su dama. Sai masu burjin hutu ko kuma rahama da sauƙi suna nan tafe. Za ku samu rahama a rayuwa da sauƙi. Addu'a za ta karɓu fiye da kowa. Wato idan kuna da abu mai mahimmanci, ku roƙi Allah wannan lokacin. Lallai cikin watan April ɗin nan, ko in ce ƙarshen watan Shawwal ɗin nan duk da muke ciki, zuwa ƙarshen April ɗin nan, zuwa 21 April, lallai ku dage sosai. Yawwa, yawwa, to alhamdulillah. Yawwa, to lallai wannan lokaci lokaci ne mai tsada. Ya zo ƙarshen watan Shawwal a watan Musulunci. Lokaci ne mafi tsada shi ma a wannan shekaran. Sai kuma ya sake zuwa kuma a kuma rana tana sharafi. Kaga an samu damammaki guda biyu masu ƙarfin gaske. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya magana dangane da burjai, sannan kuma an yi magana na fa'ida. Kana mutum ya riga ya riƙe abin da aka gaya masa zai samu sauƙi a rayuwarsa, sannan kuma zai tabbatar da abin da ake gaya masa wannan ilimi ne wanda ya zo daga Ubangiji ta hannun ainihin annabawa da kuma ainihin mutanen kirki har izuwa yau. Ba za mu gushe ba ana ainihin yi wa wannan talabijin addu'a da kuma shi kanshi malam dangane da ainihin abubuwan da suke bayarwa na ilimi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan ainihin gidan talabijin mai albarka. Abubakar Hussein Aramma nake cewa mu haɗu da ku a wani bidiyon. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.